Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa. Dawowarsu Najeriya ya yi tunanin za ta sanya ta dawo cikin walwalarta. Sai dai sam hakan bata faru ba, domin kullum tana ɗaki ta rufe kanta, banda aikin kuka ba abin da take. Abinci wannan rabanta da shi tun suna Hong Kong. Sai dai idan ta ji yunwa za ta tashi ta sha ruwan ti ta sake kulle kanta, banda sallah ba abin da yake ɗaga ta daga kan gado. Wasa-wasa abin har tsawon watanni 2 amma ba canji. Dole Nuruddin ya kira Khadija ya sanar da ita ko za ta zo ta lallashe ta, sannan ta tambayi ta abin da ke damunta. Haka aka yi kuwa, domin Khadija shiryawa ta takanas ta zo, sannan duk yadda take ganin abin ƙarami ne sai dai ya gagare ta. Domin kuwa Nafisa ta kasa gaya wa kowa damuwarta, idan suka matsa mata kuma sai ta sanya musu kuka. Ita kaɗai ta san abin da ke damunta, ta ɓoye wa kowa matsalarta. Har Ammi sai da ta zo da kanta, amma Nafisa ta yi mursisi ta ƙi sanar mata. Tun tana ba wa kowa tausayi har suka fara gajiya da halinta, suka fara jin haushi, banda Nuruddin har cikin zuciyarsa yake jin yanayin da take ciki. Hasib tun a ranar ya haɗa su ya musu nasiha tare da fatan za su girmama juna, su haɗa kawunan su guri guda domin samun nutsuwarsa, kuma kowaccensu ta yi fatan hakan. Sai dai rayuwar da suke ta ba ruwan kowa da ɗan uwansa. Kwanan Latifa 2 ta yi tsarki, kuma a ranar Hasib bai bar ta sai da ya maida ta cikakkiyar matar aure. Sai dai ya ji bambanci da Hasiya nesa ba kusa ba, duk da cewar Latifa budurwa ce, sai dai ba kulawa, saɓanin Hasiya da ta taso tare da mahaifiyarta wadda ta san darajar gyaran jikin mace. Sosai darajar Hasiya ta ƙara ginuwa a zuciyarsa. Kana ya ɗaukantu ya kammala ranakunsa a ɗakin Latifa ya koma gurin Hasiya wadda ke can tana ƙara shirin tarbarsa duk da tsananin kishinsa da take. Sosai Latifa ta ga canjin rawar ƙafar Hasib a kanta, sai dai kunya ta hana ta tambaya. To wai ma mai za ta ce masa? Ta ce, me yasa ka daina rawar ƙafa a kaina tunda ka san ni sau ɗaya? Kai ina wannan rashin kunyar ba da ita ba. Hakanan shi ma Hasib ya kasa sanar da ita matsalarta, ballantana ta gyara. Abubuwa da yawa ya saba da su gurin Hasiya, wanda ya raina salon Latifa, domin ita bata san komai a wannan fannin ba. Saɓanin Hasiya da idanunta suka gama buɗewa ta wannan fannin. Tana shagwaɓa sosai domin Latifa shagwaɓaɓɓiya ce ta ƙin ƙarawa, amma bata iya jan hankalin namiji zuwa gare ta ba, bata san yadda za ta ja ra'ayinsa ba, sannan bata san abubuwan da ya kamata ta yi masa a gado ba. Ita dai kawai ta bashi wuƙa da nama, yayi duk yadda ya so. Da Hasib yayi tunanin sai ya ga tabbas farkon aurensu da Hasiya ita ma ta yi wannan alkunyar kafin ta ware ras, don haka sai ya yi mata uzuri ya ci gaba da koya mata abubuwa a hikimance da tunanin ita ma za ta waye kamar Hasiya har ya kammala mata kwananta 7. Tun safe ta fuskanci yana rawar kafar ya koma gurin matarsa. Sosai abin ya taɓa zuciyarta, duk da ta tabbatar da so gami da ƙauna da Hasib yake mata, sai dai ta lura sam matsayin Hasiya daban yake a gurinsa, baya haɗa ta da komai, domin kullum ta duniya idan ya fita da asuba ya je masallaci baya dawowa fat ɗinta har sai ya taya Hasiya ta shirya breakfast, sannan zai dawo ya yi wanka, sannan su je cin abinci fat ɗin Hasiyar. Hasiya tsaf ta karanci zumuɗin Hasib a kanta, hakan ko yi mata daɗi kuma ya ƙara mata ƙwarin gwiwar ƙara gyara kanta, domin zuwa ranar duk lokacin da ya shigo sai sun yi romancing junansu kamar ba gobe. Ranar da Latifa take da kwana 6 a gidan, ta je aka yi mata lalle na fitar hayyaci ja da baƙi, bayan an sheƙa mata gyaran jiki na musamman, ta yi gyaran kai da kitso, sannan ta dawo gida. Washe gari tun da safe ta fara kiciniyar shirin tarbar Hasib, inda la'asar ta kammala komai, ta gyara gidan fes, kana ta ci ado na ban mamaki kamar dai yadda ta saba. Ranar kam duk kawaici da danne kishin Latifa sai da ta yi zuciya ta bar musu sashin gaba ɗaya. Kana duk yadda Hasib ya so zuwa ya lallashe ta, Hasiya ta hana shi na salon makircinta. Sosai kam Latifa ta sha kuka a ranar, dan bacci duk iya satar shi da ƙyar ya sace ta gabanin asuba. Ta sha kuka iya kuka, ta rasa wanda.
Da za ta faɗa wa damuwarta, gashi ba ta da ilimin da za ta kai kukanta ga mahaliccinta. Ɓangaren Hasiya da mijinta kam an sha bidiri, domin kam Hasiya ta dage gurin ganin ta mantar da Hasif kowace mace, bare kuma Latifa da ta fuskanci sakarar mace ce ita, bata iya kula da miji ba. Sam sallar asuba ma Hasif sai jam'i suka yi shi da Hasiya, kana suka kwanta ramuwar baccin da basu samu ba. Tunda Latifa ta tashi take saka idanun ganin Hasif, musamman da ya kasance yau zai koma bakin aiki, amma shiru har 8 ba shi ba alamunsa, sai 8:30 sannan ya shigo cikin shirin fita, banda kamshinsa har na Hasiya yake, wanda hakan ya ƙara taɓa zuciyar Latifa. Sai dai ta danne ta gaida shi, ya amsa yana mai ɗago fuskarta da ta kumbura yana faɗin, "Subhanallahi love, me ya same ki?" Fashewa tai da wani irin kukan takaici, wai love, love ɗin uwarwa, bayan duk rashin mutuncin da ya tai mata saboda matarsa. Share mata hawayen yayi yana lallashinta kafin ya ce, "Ya isa haka please love, kina sawa zuciyata tana zafi, ki gaya min mai ya faru." Girgiza kai tai tana faɗin, "Ba komai, dama jira nake ka fito na ji yaushe zan koma school, kaga karatu yana wuce ni dan ma an kai report." Dafe kai yayi yana faɗin, "I'm sorry dear, ki shirya gobe insha Allah sai na kai ki ko?" Gyaɗa kai tai tana faɗin, "To na gode. Masu aiki fa na ji har yanzu shiru, ban ga kowa ba." Shiru Hasib yayi kafin ya nisa ya ce, "Ki yi haƙuri Latifa, ni san bana da wasu masu aiki sabida ban da ra'ayin masu aiki kwata-kwata." Idanunta ya kawo ruwa kafin ta ce, "Amma aikin ya min yawa, ban iyawa fa." Gyaɗa kai yayi yana faɗin, "Ki daure, a haka zaki iya ai." Ta ƙara maraicewa kafin ta ce, "To abinci fa, ban iya ba fa." Ya furzar da iskar bakinsa sannan ya ce, "Zan yi wa Hasiya magana sai ta koya miki ko?" Ta girgiza kai tana faɗin, "Ba za ta jawo shi ba." Shiru yayi bai ce komai ba na tsawon lokaci kafin ya miƙe yana faɗin, "Bari na tafi kar na makara, Abba yana jira na. Allah ya tsare," ta ce daga zaune. Shi kuma ya sunkuyo ya sumbace ta a kumatu, goshi da lips ɗinta yana faɗin, "Sai na dawo." Haka rayuwa take garawa a gidan Hasif. Ko da yayi wa Hasiya magana akan ta koya wa Latifa abinci, cewa ce akwai makaranta ya biya a koya mata, amma ita bata san yadda za ta koya mata ba. Cikin sati ko ya samo mata makarantar da ake koyar da abinci kala-kala, ya kawo mata ta ciki sannan ta shiga. Wata 3 ake yi, sai dai kasancewar ita part-time take ya sanya sai ta yi wata 6 sannan za ta kammala. Kwance tashi asarar mai rai. Tun Latifa tana gwada girki yana ƙin ciyuwa har ta fara yi ana ci da ƙyar, kafin ta fara yi yana yi ba yabo ba fallasa. Sai dai kafin ta kammala makaranta ɗin ta ƙware sosai a girki, sai dai ta rame sosai saboda rashin hutu. Kullum tana hanyar zuwa makaranta daga nursing zuwa catering school har ta samu ta kammala catering school ɗin. Lokacin suna da wata 6 da sati 2 da aure, kuma a school ɗin ne ta haɗu da wata friends Aisha, wadda jinin su ya haɗu sosai. Yanayin da Latifa kan shiga wasu lokutan da kuma yanayin yadda take yi idan tana bata labarin rayuwar gidanta ya sanya ta fuskanci Latifa na da ƙarancin wayewa a rayuwar aure. Dama rashin sanin yadda za ta gyara jikinta, hakan ya sanya ta ƙudiri aniyar ganin ta gyara mata rayuwarta. Aisha abu na farko da ta fara shine bata maganin sanyi, ta ce ta rinƙa sha har ya ƙare sannan ta yi mata magana. Ko da Latifa ta tambaye ta na mene, sai ta ce mata na ciwon mara da take cewa tana yawan yi ne. Ai kam Latifa ta dage ta rinƙa sha ba ƙaƙƙautawa har ya ƙare. Sosai Aisha ta ji daɗin yadda Latifa ta karɓi abin, kuma cikin ikon Allah take sanar da ita yawan ciwon marar tata ta daina. Sannan a da sai ta fitar da ruwa duk da tana shan maganin asibiti bata daina ba. Ko ta daina an ɗan kwana biyu yake dawowa, amma yanzu shiru babu alama. Ta gyara zama tana faɗin, "Amma dai maganin infection ne na traditional ko?" Murmushi Aisha ta yi tana faɗin, "I, ko kina son wasu?" Latifa ta yi saurin amsawa da faɗin, "Gudu ma kuwa wallahi." Aisha ta gyara zama ta ce, "Ai da yake ke yar gayu ce, da sai na faɗa miki abubuwan da ake haɗawa." Latifa ta yamutsa fuska tana faɗin, "No, ki faɗa min, maybe wani lokacin hakan ya min amfani." Aisha ta gyara zama kana ta ce, "Okay, sam kin ga wannan wanda na baki sassaƙen zogale ne da bindazugu, goga masu, jema, kanumfari, citta, ciyawar wutsiyar ƙadangare, sai jar kanwa, kamar yadda na gaya miki. Tafasa su ake yi su dahu sosai sannan ki tace ki sha, insha Allahu zaki rabu da sanyi kowane iri ne." Kaɗa kai Latifa tai sannan.
Ta ce, "Okay, amma a ina ake samun su?" Aisha ta ce, "Kin ga ki a unguwar 'yan gayu kike, titi kenan, mu da muke ghetto area mu kanmu goga masu saboda ciyawa ce, sannan irin gurin masu lambu mu kan mu samu bindazugu, amma sauran ba mu fiye samu ba gaskiya, sai ƙauye ko kuma kasuwa. Ke idan kina so su ma kai tsaye ki je kasuwar Kurmi, aikin santa ko?" Girgiza kai ta sai dai a baki, "Wallahi ko zaki yanka ni ban san hanyar da ake bi ba. Ke ni fa da kika gani daga gida sai makaranta. Da ni ma da nake da friends nake zuwa joint da hotels party, amma yanzu kam ba inda nake zuwa." Aisha ta ce, "Shikenan, ai yanzu ga wannan sunansa ƙaro, ki tafasa ki zuba a flask ki rinƙa kama ruwa da shi sau 3 a rana na kwana 3. Kina da kanumfari?" Aisha ta yi tambaya tana duban ta. Latifa ta ɗaga kai tana faɗin, "I, ina da shi." Aisha ta ce, "Yauwa, kin ga to ki tafasa shi da lemon ki rinƙa tsarki da shi, shi ma na kwana 2." Sannan ta miƙa mata wani mai a cikin wata 'yar kwalba tana faɗin, "Wannan kuma sai ki rinƙa shafawa a gurin saboda kar gurin yayi gautsi." Sai kuma ta bata zuma, gumba da sauran haɗuɗuwan ƙarin ni'ima wanda ta ga an rubuta 'yar gaya a jiki. Kana ta bata sabulu na wanka da turarurrukan wanka da humra kabbasa, turaren wuta na jiki da na gida har da na tsugunno. Ta yi mata bayani sosai, sannan ta ce, "Idan kika gama amfani da su sai kuma mu yi class na yadda ake jan hankalin namiji, dan na ga ke banda shagwaɓa ba abin da kika iya sai shashanci." Murmushi kawai Latifa ta yi, sannan ta furta abin da ya daɗe yana yawo a kwanyarta, "Wato wai ki Aisha, waye ya koya miki duk wannan?" Murmushi Aisha ta yi tana faɗin, "Abubuwa da dama daga mahaifiyata na koye su, kamar yin amfani da ruwan zafi yayin tsarki, amfani da dogon wando ko gajere da zai tare min shigar iska jikina, sanya safa saboda gudun shigar sanyi, sanya takalmi ko da yaushe, rashin zama a ƙasa. Sannan tun daga lokacin da na fara period take ƙoƙarin ganin ina kula da kaina saboda kamuwa da ciwon sanyi. Sannan lokacin da na isa aure ta zaunar da ni ta koya min abubuwan da ya kamata na sani a lokacin. Kana da ni aure ma take koya min abubuwan da ya dace kowacce macen aure ta sani ko ta yi. Latifa, duk duniya ke ɗaya ce ƙawar da zan iya nunawa na ce ga aminiyata, amma a da mahaifiyata ce komai nawa, kuma har yanzu da nake miki wannan maganar." Latifa ta share hawayen da suka kasa tsayawa a fuskarta, ta ɗauki jakarta da kayan da Aisha ta bata ba tare da ta ce komai ba, ta bar makarantar gaba ɗaya ba tare da ta tsaya an tashi ba. Ko jiran Hasib ba ta yi ba, ta nufi titi, ta tsare Napep, ta sanar da shi inda zai kai ta ba tare da ta tsaya ciniki ba, ta shige ciki. Sosai take jin zafin rashin kusancinta da mahaifiyarta. Dama akwai kusanci har irin wanda Aisha take da shi da mahaifiyarta? Ina ma a ce ita ma haka tata mahaifiyar take, da ta more ta ji daɗi. Latif lokaci guda ya canza, don tun bayan auren Latifa kullum baya gida, wani lokacin ma sai yayi sati bai dawo ba. Duk yadda Momi take da rashin kula, sai da ta fahimci sauyin Latif. Tun abin baya damunta sai ta fara damuwa, don abin nasa maimakon yayi baya gaba yake. Duk yadda bata son zaman falon nan haka take zama, kullum tana son ta haɗu da shi. Sannan banda ofis ta daina zuwa ko ina duk don ta samu damar ganin sa. Amma wannan karan sai da Latif yayi sati 2 bai dawo ba. Ga damuwar rashin ji daga Latifa, don tun da aka yi aurenta bata taɓa neman ta ba. Yanzu ma zaune take akan kujera two-seater ta rabka uban tagumi, ta rasa yadda za ta yi. Gashi tun washe garin da aka kai Latifa Dadi ya koma inda ya fito, kuma ta kasa sanar da shi rashin dawowar Latif gida na tsawon kwanaki. Ko tambayar ta ya yake, cewa take lafiya lau kawai. Ta ja numfashi ta sauke daidai lokacin da wayarta ta ɗau ruri kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta miƙa hannu ta ɗauka. Ganin lambar Latif ya sanya jikinta har rawa yake ta ɗauka kiran, sai dai a maimakon muryar Latif wata muryar ta ji, inda aka sanar da ita Latif yana asibitin Malam tsawon sati 2 tare da wasu cikin abokansu. Kuka mai ƙarfi Momi ta fashe da shi tana faɗin, "Na shiga uku, wayyo Allah na, Latif mai ya same ka har tsawon sati 2 a asibiti, wayyo Allah ni Rakiya." Da gudu ma'aikatan gidan suka iso falon suka zagaye ta suna tambayar ta abin da ya faru. Sai dai banda kiran Latif da wayyo Allah ba abin da take faɗa. Sai da ta ɗau lokaci mai tsawo tana kuka suna lallashin ta kafin ta zabura ta miƙe da gudu tana nufan sama, ta ɗauko mayafi da takalmi tare da Kullum mota ta fice a gegece, kai tsaye ta nufi asibitin don ta dubo tilan ɗan nata. Bayan ta isa asibitin, ta sake kiran wayar Latif, kuma ta yi sa'a aka ɗaga. Ta tambayi inda yake, sannan ta isa. Sosai hankalinta ya tashi ganin baya cikin hayyacinsa, ga oxygen nan maƙale a hancinsa, gashi ba kaya jikinsa sai wani mayafi da aka ɗan yafa masa a ƙugunsa zuwa cinyarsa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.